Bismillahirrahmanirrahim. Daren baƙin ciki. Babi na 12. Domin na san bayan tahowata tabbas sai wani abu mummuna ya faru. Zan je na ƙaryata, ke ma ki tabbatar da duk wanda ya tambaya ki ce masa ba haka ba ne. Kar ki sanar da kowa komai Dijatu, kin ji ko? Cikin kuka Dijatu ta amsa da to inna. Inna Kubra ta juya ta fice daga cikin ɗakin da gaggawa. Dijatu ta kalli mahaifiyarta wacce ke goge idonta. Tana son ta yi mata magana amma ta san ba kula ta za ta yi ba. Daidai lokacin Zali, babbar 'yar gidan Lami ta shigo ɗauke da kwanon tuwo ta ajiye a gabanta tana magana. Dijatu ga shi nan in ji innarmu. Dijatu ta amsa tana magana, na gode Zali. Yarinyar ta kalle ta kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa ta fita. Dijatu ta zuba wa abincin ido. Idan bata manta ba yau tun da garin Allah ya waye bata sanya komai a cikinta ba. Domin daman da safe ya kamata ta ci abinci, to ta dawo cikin tashin hankali kuma cikin ikon Allah sam bata ji yunwa ba. Ko da yake tana cikin tashin hankali ba za ta taɓa jin yunwa ba. Kamar ba za ta ci tuwon ba sai kuma ta ji cikinta ya fara murɗawa. Har tana jin wata juwa dama, don haka ta ja gabanta tana ƙoƙarin ci. A ƙofar gida Malam Ayuba ya dawo daga sallar magariba matuƙa ya sha jinin jikinsa. Irin kallon da wasu magidanta suka dinga masa a masallaci da kuma bayan sun fito, sai ya ga an ɗan keɓe ana magana ƙus-ƙus. Da ya zo wucewa sai a kama yaƙe ana ɗaga masa hannu. Don haka ya dawo gida cikin tsananin tashin hankali da damuwa. Zaman da ya yi ya rasa mai yake masa daɗi a duniyar. Ya jima yana kare mutuncin gidansa da iyalinsa. Amma a ce dare ɗaya wani macuci ya lalata masa komai. Idan har ya tabbata labarin nan ya fita ya shiga ukunsa da abin kunya. Ba zai iya fita ko ƙofar gida ba, domin zai zamto abin nunawa da yin zunɗe. Shi kenan sunan gidansa ya ɓaci, in dai za a yi kwatancen lalatacciyar yarinya sai an haɗa da 'yarsa. Shin mai yasa bai saka ranar auren Dijatu can baya ba? Ya tabbatar Sarkin Fawa ko ɗansa shi ne ya aikata wannan mummunan abin ga Dijatu. Amma ba shi da shaidar da zai kare ta, kuma a gurinsa ma abin kunya ne. A ce yana faɗa da wasu akan an keta haddin 'yarsa. Ba zai iya ba. Sai dai ko ma menene ya bar su da Allah. Yana tsaka da tunani sai ya hango fitowar Inna Kubura cikin mamaki ya miƙe yana yi mata magana. Yaya Kubura ke ce tafi a daren nan, Allah dai ya sa lafiya ko? Inna Kubura ta yi ɗan jim cikin damuwa sannan ta fara magana, ina wuni Ayuba. Malam Ayuba ya amsa cikin tsarguwa da tashin hankali. Lafiya lau, Abulan ta gaya miki wani abu ne na ganki cikin tashin hankali? Inna Kubura ta gyaɗa kai cikin damuwa tana faɗin, babu abin da Abula ta sanar da ni Ayuba. Sai dai ka sani, abin da ya shafi ido ya shafi gangar jiki. Wannan maganar tuni ta gama zagaye gari, ni ma na zo ne domin tabbatar da gaskiyar maganar, domin ta riga ta je gidanmu. Malam Ayuba ya dafa kai cikin tsananin damuwa yana salati. Inna lillahi, wani munafikin ne ya kai maganar gidanku yaya? Maciji ne fa ya sari yarinyar nan, wallahi duk abin da aka faɗa ƙaryar banza ce kawai. Inna Kubura cikin tsananin damuwa ta ci gaba da magana. Ayuba aikin gama fa ya riga ya gama, abu ɗaya ya rage maka yanzu shine ka tafi gurin malamai su rufe maganar nan gaba ɗaya. Ni yanzu haka zan je gidanmu ne na ƙaryata maganar, zan yi ƙoƙarin tabbatar da abin da aka sanar da su ba haka ba ne ba. Cikin sauri ya amsa da gaggawa, kin kawo shawara mai kyau matuƙa yaya. Kwata-kwata wannan tunanin bai zo min ba, bari na je gurin malam mai babbar jaka, bari na je. Sai ya ɗauki hanya kafin ta ce komai ta bi shi da kallo cikin tausayawa. Sai ta ji kuka yana shirin ƙara ƙwace mata, amma ta toshe bakinta ta wuce da gaggawa ta bar gurin.
A can gidansu an taru a harabar gidan ana ta mayar da yanda aka yi, kowa da irin ruwayarsa a kan abin da ya samu Dijatu, har da masu ƙarin gishiri da siga. Kwatsam sai ga ta nan ta shigo gidan sai aka fara kallon kallo. A hankali kowacce ta watse ta nufi hanyar ɓangarenta. Ta kaɗa kai cikin takaici ta nufi sashensu ita ma. A tsakar gida ta tarar da kishiyarta cikin fargaba ta tambaye ta, ina malam ne ko yana cikin ɗaki ne? Kishiyar tata ta kaɗa kai da sauri tana faɗin, a'a tun ɗazu Yaya Ubale ya turo aka kira shi suna can ɓangarensa. Lafiya mai ya faru? Ta tambaya a gigice. Amma sai kishiyar ta kaɗa kai tana faɗin wa ya sani. Suna tsaka da tattaunawa suka ji alamun tafiya. Gaba ɗaya suka kalli bakin ƙofar shigowar. Mai gidan nasu ne ya shigo cikin tsananin damuwa ya kalli Inna Kubra cikin mamaki. Kubra har kin dawo ne? Cikin in'ina ta yi magana. Eh eh na dawo lafiya dai ko malam? Ya kalle ta yana kaɗa kai.
Kubura, sai dai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma labarin abin da ya samu Dijatu ba mai daɗi ba ne, kuma kowa ya san waye ya aikata wannan ɗanyen aikin, sai dai babu yadda muka iya da shi. Cikin fargaba ta fara magana. Mai gida, ƙarya ne fa, babu wani abu da ya same ta. Ya ɗaga mata hannu cikin sauri yana magana. Haba Kubura, kada ki mayar da ni ƙaramin yaro mana. Wannan abin kowa ya san ƙaddara ce, sannan kuma bai wuce ya faru a kan kowa ba. Amma wallahi tun a kan hanyar dawowarmu daga cin kasuwar Bujamu ake tare mu ana mana jaje. Kin kuma san babu wanda zai tare mu a kan ƙarya ko? Cikin rawar murya ta yi magana. Malam, wallahi ƙaddara ce. Na sani, shi ya sa nake tausaya wa yarinyar ma, domin duk abin da ya je ya dawo kanta zai koma. Malam, yanzu yaya batun aurensu da Musa kuma? Ta ƙara tambaya cikin bayar da kai, domin ta san dai kuma ba ta da sauran wata makama. Magana ta riga ta gama fita. Cikin takaici ya kaɗa kai yana ci gaba da magana. Sai dai na ba ki haƙuri Kubura, kin san dai duk garin nan a yanzu babu wanda zai yarda ya haɗa zuri'a da Dijatu, domin babu wanda zai sarayar da mutuncin gidansa. Yanzu haka kiran da Yaya ya yi mana akan soke maganar auren ne, maganar aure kam babu ita. Idan Allah ya kai mu gobe za a je a amso kayan aurenta da kuɗin da aka bayar na komai. Allah ya ƙaddara ba matarsa ba ce ba, sai ya je ya nemi wata. Inna Kubura ta fashe da kuka cikin tashin hankali. Abin da take gudarwa ɗiyar 'yar uwarta ya faru. Sai ta nufi ɗaki da gaggawa tana ci gaba da kuka. Malam Sabo ya kaɗa kai yana faɗin. Sai dai haƙuri, amma babu yadda za a yi mu yadda hakan ya kasance. A can ɓangaren su Musa kuma mahaifinsa ne ya kira shi yana tsakar gida a zaune a kan tabarma, ya fara yi masa magana. Musa, mun ji duk abin da ya faru, don haka mun gama yanke shawara da Yaya Ubale. Maganar aurenka da Dijatu babu ita, sai ka ƙara laluba a cikin 'yan matan garin nan ka zaɓi wata kuma. Duk lokacin da kuka tsayar mu a shirye muke. Cikin tsananin tashin hankali Musa ya fara yi wa mahaifinsa magana. Baffa, sharri ne fa abin nan da ya faru, wallahi Dijatu yarinyar kirki ce mai kama kanta. Ka ga don Allah kar ka tara min jama'a. Mahaifin nasa ya faɗi da kakkausar murya ya ci gaba da magana. Duk kamun kan da take da shi yanzu ya tashi a banza, ka san ko giyar wake muka sha ba za mu taɓa yadda mu haɗa zuri'a da ita ba. Domin sunanta ya gama ɓaci a garin nan, abin kunya ne gare ka ka ƙara ambatar sunanta. Don haka ka ɗauka ba ka taɓa sanin Dijatu ba, domin babu abin da zai ƙara haɗa alaƙarka da ita har abada. Gobe idan Allah ya kai mu, za a amso duk kayan auren da aka kai gidan yayan mahaifinta Malam Hamza. Tashi ka ba ni guri. Yanda ya ƙarasa maganar ya tabbatarwa da Musa umarni aka ba shi ba shi da zafi bayan tashin. Sai dai da ƙyar ya iya tashi ya nufi hanyar zaurensu. Jikinsa gaba ɗaya ya mutu, Allah ya sani yana matuƙar ƙaunar Dijatu. Zai iya cewa bai taɓa son mace sama da ita ba. Ya gama mafarkin yadda rayuwarsu za ta gudana, yanzu kuma a zo a ce masa ba zai aure ta ba. Shi dai wallahi a bar shi ko ma mene ne zai iya auren ta a haka, tunda ba laifinta ba ne ba, sai dai ya san ba shi da mai goya masa baya a kan wannan maganar. Haka ya nufi ɗakinsa da ke can wajen zaure ya shige, sai ya kama kuka wiwi kamar wani ƙaramin yaro. Shi kenan yanzu ya rabu da Dijatu har abada. Allah ya sani yana ƙaunar Dijatu, yana matuƙar son ta. Mai ya sa aka masa haka, shin waye ya keta wa Dijatu haddinta? Ina ma zai iya ɗaukar mata fansa a kan Biji da mahaifinsa, domin ya tabbatar su ne suka aikata wannan mummunan aikin ga masoyiyarsa. Yanzu shi kenan ya rasa ta. Kuka yake yi tamkar ƙaramin yaron da ya rasa mahaifiyarsa. Abin mamaki abin ya zamto tamkar wutar daji sai ga waƙar Dijatu ta fara zagawa cikin gari don ran nan guda ɗaya kacal 'yan mata suka fara waƙar habaici suna faɗin Dijatu ta lusa, Dijatu ta yi abin kunya, Dijatu ta yada zaninta, Dijatu ta zamto gonar kowa, Dijatu aurenta sai mara mafaɗi. Duk wannan abin cikin ƙaramin lokaci ya faru a cikin garin. Lukman shi ya fara cin karo da waƙar lokacin da yake zaune suna wasa da abokansa. Wata yarinya ta zo ta wuce tana rera waƙar. Ya fusata ya kai mata duka, nan da nan faɗa ya harƙe, kafin ka ce kwabo an taru. Sai aka yi kansa akan shi ne ba shi da gaskiya, ba fa zai hana a yi wannan waƙar ba domin kowa ya san abin da ya faru kenan. Don haka a fusace ya nufi gidansu yana kuka. Lokacin Malam Ayuba yana ƙoƙarin bai wa Dijatu wani ruwan rubutu da aka ba shi cikin leda a kan ta sha ta kuma shafa a fuskarta. Malamin ya tabbatar da duk wanda ya ji maganar ma zai manta, babu wanda zai ƙara kallon Dijatu da komai sai maganar alkhairi. Sai ya jiyo shigowar Lukman yana kuka.
Cikin tashin hankali ya miƙe yana magana, "Kai Lukman, mene ne ya faru haka kake kuka?" Cikin tashin hankali Lukman ya fara magana, "Baffa, tun ɗazu daman da rana da na je ɗiban ruwa ake ta tsokana ta wai yayata ta yi abin kunya. Yanzu kuma wata yarinya ta zo wucewa tana waƙa shi ne don na doke ta aka yi min gori, ana cewa wai Dijatu ta yi abin kunya." Sai yaron ya ƙara fashewa da kuka. Hankalin Malam Ayuba ya tashi matuƙa. Wato duk abin da yake yi a banza, maganar ta gama yaɗa gari kenan. Ya kalli Inna Abula da ke zaune a gefe tana bai wa yaronta Isa mama, sai ya ga ta kawar da kanta gefe. Ba ya raba ɗayan biyu, ya san kuka take yi. Ya kalli Dijatu wacce ta sunkuyar da kanta ƙasa, sai ya kasa cewa komai ya juya ya fice daga cikin ɗakin, yana riƙe da hannun Lukman da ke kuka har lokacin. Da alamun lallashinta zai yi. Dijatu ta dinga jin wani abu yana mata yawo a cikin ranta. Ba ta taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba cikin rayuwarta. Wai mai ya sa wanda ya keta mata haddin bai kashe ta ya hutar da ita ya hutar da iyayenta ba ne ba? Sai ta fashe da kuka. Daga safiya zuwa yanzu ba za ta iya ƙirga kukanta ba. Shi kenan ta zamto mujiya cikin garinsu. Yanzu irin wannan abin ƙawarta ta ɗanɗana, irin wannan baƙin cikin Sailuba ta ji ita ma. Daren ranar ba ta yi bacci ba, kwana ta yi kuka. Ɓangaren mahaifiyarta ma ta tabbatar ba ta yi bacci ba, domin tana kallon yadda take juyi a kan gado kawai cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Mahaifinta kuwa tana jin zaryarsa a tsakar gida. Lallai yau ce rana mafi muni cikin kundin tarihin rayuwarta. Har zuwa kiran sallar asuba, idonta biyu, ba ta ko rintsa ba. Sai da ta yi sallar asuba sannan ta samu ta ɗan kishingiɗa a gurin kwanciyarta. A wannan lokacin ne bacci ya ɗauke ta, bacci mara daɗi mai cike da mafarke-mafarke kala-kala. Hayaniya da koke-koke ne ya tashe ta, ta buɗe idonta cikin fargaba da tashin hankali. Sai ta jiyo hayaniyar daga tsakar gidansu ne. Ta karewa ɗakin kallo ta ga babu kowa sai ita kaɗai. Saɓanin lokacin da za ta kwanta bacci da asuba ita da mahaifiyarta da ƙannenta ne. Ta miƙe da ƙyar ta nufi bakin ƙofa ta ɗaga labule a hankali ta leƙa. Sai ta ga yayan mahaifinta da mahaifinta da wasu daga cikin danginsu ne ana ta cece-kuce. Mahaifinta ne ke ta kuka cikin damuwa. "Wallahi Ayuba, mu ma ba da son ranmu za mu rabu da Dijatu ba. Sai dai ka sani idan har ba mu yi hakan ba, mu da ƙara shan ruwa a garin nan har abada. Daga faruwar abin nan jiya zuwa yau ko hanya na wuce sai an nuna ni. Yau fa daga idar da sallar asuba na fice daga cikin masallaci da gaggawa, domin ana yin sallama aka fara kallo na tamkar wanda na yi sata." Malam Hamza ke faɗin wannan maganar. Wani ɗan yayan baban mahaifinta Malam Salisu ya amshe shi ma, "Wannan shi ne kawai mafita. Allah ya sani a kan mutum ɗaya ba za mu yarda sunan zuri'armu ya ɓaci ba. Kuma kana da 'ya'ya mata kai ma. Idan har ka bar Dijatu a gidanka ta ci gaba da rayuwa, wallahi ka san babu mai ƙara neman wani aure a cikin gidanka har abada. Don haka ka yi haƙuri Ayuba." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.